Wani ya sa ka kaje ka neme su kace sai sun zaɓe ka? Ba kai ka zo ka nema ba da kanka? Ko baka san nauyin ba ne dama ka shigo? Ba kai ka nemo ba? Kuma kai ka zo kace za ka kare lafiyar mutane. Kuma kai ka rantse da Alƙur'ani kace za ka kare jinin mutane. Kai ka rantse da Alƙur'ani, kai alƙawari kace dukiyarsu ma za ka tsare, za ka tsare hankulansu. Wa ya ɗora maka wannan wajibin? Gidanku muka je muka ce dole sai ka zo ka yi? Ba kai ne kai ba? Kuma dan an iya munafurci malam, sai ai ta mana munafurci. Wani ma wai yana so sai ya zo ya fake, sai ya turo wasu yara wai su je su rinka cewa muna roƙonka, in baka fito ba za mu yi ƙarar ka. Ƙarya ce wallahi, duk ƙarya ne wallahi, duk malam ƙarya ce. Ba wani wanda ka isa ka je ka ce wai kai ku ne kuka ce sai ya fito. Wani baki ne ɗaya kawai ake zuwa ake ma wannan, kuma da mutane wawaye ba su san me suke ba. Ƙarya kawai malam. Allah ya sauke. In ka kashe ni ma wallahi ba wani abin da kai wallahi ba kai ba. Yawa. Ai bai wuce hakan ba. Bai wuce ka sa a kashe ni ba. Bai wuce ka sa ba wallahi a kashe ni. Na yi aure, na haihu, kuma ko na mutu sai kaga 'ya'yana. Kuma in ka kashe ni zan jira ka a alkiyama wallahi sai mun haɗu. Ba wani abu a ciki. Amma kullum kiran da muke yi shine cewa gwamnatocinmu dole su gyara asibitoci, domin abin da suka yi alkawari kenan a kai. Ire-iren waɗannan abubuwa kamata ya gwamnati ta ba da ƙarfi a kansu. Mu muna ganin cewa da lafiya da ilimi da sana'o'i babu abin da ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kansu kamar waɗannan abubuwan. To amma asibitocin kansu za ka samu ba su da kayan aikin. Wataƙila akwai likitocin amma babu kayan aiki. Yanzu wanda ya rubuta wannan, ai ko ba komai, in ba gaman katar ba, ya san cewa kafin wannan mara lafiyan ya samu miliyan 10 a dangin su ma gaba ɗaya. Amma gwamnati tana da kuɗi. Karka ce ba su da kuɗi, suna da kuɗi. Duk waɗannan abubuwan gwamnati za ta iya yin su. Abin da zai baka mamaki yanzu shine ka shiga wata ƙasa yanzu kamar irin Saudiya mana. Wacce tafiyar da na yi, na samu matsala ta rashin lafiya, muka tafi asibiti, sai wadda za mu tafi da shi sai muka je Ummul Qura. Direban da muke tafiya sai ke ce min, "Dan me za ku je Ummul Qura? Ga asibitin gwamnati na kyauta." Na ce, "Ya za a yi?" Ce mun, "Ai tun da ka biya biza ka shigo ƙasar, gwamnati ta amfana da harajinka, kuma wallahi ko tiyata ne za su maka kyauta." Asibitin yana nan, duk masu zuwa Saudiya nan sun sani. Mutum nawa muka je da su lokacin muna jagoranci, tiyata ma wasu an musu. Gwamnati ta ce maka ba za ta iya ba, wannan da gangan ne kawai, ba za su yi ba ne. Wani ya zo ya rinka gaya maka wai dambu in yayi yawa baya jin mai. Me yasa ba za a zuba masa man da yawa ba? Wannan duk zance ne malam. Ku kashe mana kuɗin mu akan lafiyar mu, ku kashe mana kuɗin mu akan ilimin mu. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Amma kuna ta yin wasu abubuwa da ba su da amfani kawai muna kallo. Ana zuwa ana ta kashe kuɗi akan wasu gine-ginen ma ba su da amfani, ba su da amfani ma wallahi ake wa mutane, ko ba shawara ake da mutane ba. Amma ga wani zuciyarsa ta huje, ana neman yadda za a shawo kansa, yana da haƙƙi akan gwamnati kuma ta ƙi ta yi. Kuma in an faɗi gaskiya shikenan sai kowa ya je ya ta surutu. An faɗi gaskiya, a ai shi dama tsatsauran ra'ayi ne da shi, a shi ba. To ka je ka ta sassauƙan ra'ayin, ai za ka shiga wuta da haka kuma. Ba dole a gaya maka gaskiya ba, saboda haƙƙin mutane ne malam. Idan zan shiga ƙasar da ba tawa ba saboda na biya biza, amma za a kai a je a mun magani kyauta, me yasa a ƙasa ta ba za a mun ba? Me yasa? Na biya haraji, ba wai ban biya ba. To me yasa ba za a mun ba? Sannan dukiyar tamu ce, ba ta wani ba ne. So kana ji kana kallo sai ɗan uwanka dai ya mutu ba yadda ka iya, ba kuɗin. Yanzu nan idan ka toshe ƙofofin masallacin nan duka, mu da muke ciki, ka rufe ƙofofin nan gaba ɗaya, ka ce kowa in zai fita ya nuna maka akawun ɗinsa, in za ka samu miliyan 1 a ciki. Wala sai ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan ne. In kai wasa daga nan abin da ya haka har ya haka, Allah da wuya ka samu miliyan 1 akawun ɗinsu. Wani ma yanzu anan muna zaune yana ma tunanin tukunna ya za a yi suhur da asuba. Ya yi haƙuri ne ya zo.
To wannan shine zaka zo kana neman taimakon miliyan 10 a gurinsa, ina za a samu? Gwamnati ya kamata ta shigo ta yi wannan aikin. Wannan gaskiyar magana kenan. Ni dai bayan da na iya, in ma haushi na za a ji, wallahi sai dai a yi ta ji, amma dai dole in faɗi abin da ya kamata a yi. Gwamnati ki gyara asibitoci, a sakawa mutane abubuwa, ire-iren waɗannan abubuwa. Yanzu irin dialysis ɗin nan, kana ji kana kallon za a maka dialysis, ya kamata a ce gwamnati wannan free take yin sa. Ya kamata, akwai kuɗin, ba babu ba. Ya kamata yanzu irin waɗannan exceptional abubuwa da ake samu da kyar a samu wani an haife shi babu zuciyarsa ta huje, irin waɗannan ba kullum ake samun su ba. Irin waɗannan duka sai a yi tanadin su, a tanadin su aje. Amma irin wani zazzaɓin malaria wannan, ka je ka ta fama da kanka misali. Amma akwai abubuwan da zazzaɓin malaria duk inda ka kashe masa 2,000 ko 3,000 zai tafi. Wannan kuma na san zaka iya, ko leburanci zaka yi zaka samu. Kuma in an zo ana cewa a taimaka, in wannan ya ba da 200, wannan ya ba da 300, wani ya cire 1,000, za a iya maka magani. Amma yanzu wannan ana gaya maka miliyan 10. Malam, Allah ya ba da sa'a, amma dai abin yana da kamar wahala. Gaskiyar magana kenan. Mu gaya ma kanmu gaskiya, ai ba ƙarya za mu tsaya muna yi muna yaudarar kanmu ba. Abin da zai yi ya yi, abin da ba zai yi ba ba zai yi ba. A yi magana ta gaskiya. Wannan harka ce wanda gwamnati ya kamata ta shigo ciki, a gyara irin wasu center na dialysis ɗin nan, a gyara su, a saka kuɗi a gurin ya zama free. Mutum yana ji yana kallo, wani za a yi masa dialysis a wata sau huɗu, dubu nawa ne kowane yi ɗaya? Ina zai samu kuɗi? Kana ji kana kallo, sai dai babanka ya mutu. Kana ji kana kallo, ba yadda ka iya. Kuma gwamnati za ta iya yin wannan abu, kuma ba za a yi ba. Mun yi magana a ta cewa mun cika surutu, muna ta maganganun da abun nan ba. To dan mun wani ya sa ka kaje ka neme su kace sai sun zaɓe ka? Ba kai ka zo ka nema ba da kanka? Ko baka san nauyin ba ne dama ka shigo? Ba kai ka nemo ba? Kuma kai ka zo kace zaka kare lafiyar mutane, kuma kai ka rantse da Alkur'ani kace zaka kare jinin mutane, kai ka rantse da Alkur'ani, kai alkawari kace dukiyarsu ma zaka tsare, zaka tsare hankulansu. Wa ya ɗora maka wannan wajibin? Gidanku muka je muka ce dole sai ka zo ka yi? Ba kai ne kai ba? Kuma dan an iya munafurci, malam, sai ai ta mana munafurci. Wani ma wai yana so sai ya zo ya fake, sai ya turo wasu yara wai su je su rinka cewa muna roƙonka, in baka fito ba za mu yi ƙarar ka. Ƙarya ce wallahi, duk ƙarya ne wallahi, duk malam ƙarya ce. Ba wani wanda ka isa ka je ka ce wai kai ku ne kuka ce sai ya fito. Wani baki ne ɗaya kawai ake zuwa ake ma wannan, kuma da mutane wawaye ba su san me suke ba. Ƙarya kawai malam. Allah ya sauke. In ka kashe ni ma wallahi ba wani abin da kai wallahi ba kai ba. Yawa, ai bai wuce hakan ba, bai wuce ka sa a kashe ni ba, bai wuce ka sa ba wallahi a kashe ni. Na yi aure, na haihu, kuma ko na mutu sai kaga 'ya'yana. Kuma in ka kashe ni zan jira ka a alkiyama, wallahi sai mun haɗu. Ba wani abu a ciki.